Akwai wani abu game da sunayen Allah da yawa. Na taɓa ji ɗaya daga cikin malamai a nan gida Najeriya, ina bincike shi ma na ga wani malami shi ma daga ƙasashe na musulunci inda suke haskaka cewar daga cikin sunayen Allah idan ka ce misali ya Razzaƙu, ya Razzaƙu, ko ya Fattahu, ko ya Ganiyu, duk dai sunayen Allah wanda yake, tunda idan kana da buƙata Ubangiji ya ce walillahi al-asma'ul husna, sai ce fad'uhu biha. Kuma Allah yana da sunaye mafiya kyawu, sai ce to ku roƙe shi da su. To ana so idan kana da buƙata ga Allah sai ka duba wani suna ne na Allah yayi daidai da buƙatar ka, sai ka ci gaba da ambata. To idan a suna na Allah a ce misali mutum ya nema wadata ne, ya ganiyu, kana ya ganiyu, ya ganiyu, ya ganiyu. Idan baka ce ya ganiyu agnini ba, sai suna ganin cewar to kawai dai ka ambaci sunan Allah ba tare da ka ambaci buƙatar ka ba. So wannan kaman ba addu'a ba ce. Kamar misali mutum ya kama ya razzaƙu, ya razzaƙu, ya razzaƙu, sai bai ce ya razzaƙu arzuquni ba. To sai suna kwatanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya hayyu ya qayyum, sai ce bi rahmatika astaghithu. So da ya ambaci ya hayyu ya qayyum, sai ya ce da rahmaka nake neman taimako. To so kuma akwai wasu munasabat yadda za mu ga annabawan Allah da dama idan suka faɗi kokensu ko damuwarsu, sai a ga da ƙarshe sun ƙare da sunayen Allah. Mu ɗauki Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam da ya ce yake cewa anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Kun ga ya faɗi damuwarsa, amma sai ya ce dan arhamur rahimin Allah ya bashi mafita, kuma Allah ya bashi. Misali Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya tsinci kansa a cikin wani mawuyacin hali a cikin rijiya yana jiran halakarsa, shi ma ya ce daga cikin addu'o'in da ya yi fallahu khairun hafiza, sai ce wa huwa arhamur rahimin. Kuma daraja haka sai Allah ya tseratar da shi. Suna nan za ku ga misali Annabi Nuhu, in ban manta ba, shi ma da bala'i ya kai bala'i, kusan soyayyar ɗa da uba ko soyayyar ɗa da uwa, sai ke cewa rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimina. So kun ga da ƙarshe dai ya amfani da sunan Allah, Allah ya amsa mishi, amma sai Allah ya ce innahu laysa min ahlika, wannan baya daga cikin iyalinka, aikin sa baya daga cikin ayyuka na ƙwarai. To akwai irin waɗannan misali mu ga yadda Annabi Suleiman alaihi salatu wasallam shi ma roƙi Allah ce rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, sai ce innaka antal wahhab. Dan al wahhab Allah ya bashi, kuma Allah ya bashi din. To da yawa za ku ga misali rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma, sai ce innaka antal wahhab, inji Ubangiji. To duka irin waɗannan akwai munasabat masu kamaceceniya da haka. Amma akwai wani abu wanda ya kamata duk masu irin wannan ilimi ko fahimta ko basira su sani. Akwai wani hadisul qudsi, hadisi ne ingantacce, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa man shagalathu zikri an mas'alati a adaituhu abdulun ma utiya sa'ilin. Duk wanda zikirina ya shagaltar da shi daga roƙona, to zan ba shi fiye da abin da wanda ya roƙe ni ya roƙe ni. Kenan zaka iya ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, baka ce bi rahmatika astaghithu ba, niyyarka Allah yake yi. Kuna fahimta ba? So na san mutane masu kala duk man shagalatu zikri an mas'alati, duk wanda zikiri na ambato na sunayen Allah ne, karanta Qur'ani ne wa ma, amma kuma baka danganta shi da cewa kai tsaye kaza ba, to sai Allah ya maka kyauta fiye da wanda shi ya haɗa abin da ma a bashi abu kaza. To zaka iya ambatan Allah da yawa, waskuruni askurukum washkuruni wala takfurun. Za ku ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira. To ambatan Allah zaka yi ambato gwargwadon iyawarka. Allah bai gajiya da baka lada, kuma bai gajiya da kusantar da kai kusa da shi har sai kai ɗin ka gaji daga neman kusanci da shi. Domin duk lokacin da ka ambaci Allah, in kai kaɗai ne, Allah zai ambace ka da ainihin mala'iku, zai ambace ka tare da mala'iku, in ka ambace cikin jama'a ne, zai ambace ka tare da mafiya alkhairi daga jama'an da ka ambaci Ubangiji subhanahu wataala. So yana da kyau mutane su fahimci cewa to zaka iya ambaton Allah ya hayyu ya qayyum. A hadisi ya tabbata mina sunna, yaƙi aka je, yaƙin yayi tsanani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujuda ƙasa, goshin sa na ƙasa, yana ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, bai dago goshin sa ba sai da aka yi nasara. Ai bai ce Allah, ai niyya Allah yake duba, innamal a'malu binniyat.
Niyyar da kake da ita, ina ambaton ya Razzaqu da nufin Allah ka arzuta ni, to ko da ban ce ya Razzaqu arzuquni ba, Allah ya san niyyata. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko da ka bayyanar da zance ga abin da kake so, to abin da ya kamata fa ka sani, shi fa Ubangiji subhanahu wataala ya san abin da ka ɓoye, ka abin da ke cikin zuciyarka ma Allah ya sani. Ya alamu sirra, abin da ka ɓoye ya sani, wa akfa, da kuma abin da ka ɓoye a inner heart ɗinka wanda babu wanda ya sani duk duniya banda Allah. To shi Allah ya san abin da ke cikin zuciya wanda babu wanda ya san wannan in ba Allah ba.